Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mu mai suna Yayana Mijina, wanda yake zuwa muku a tashar Martaba TV tare da ni mai gabatar muku Hauwa Muhammad Sani. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda kallon sarƙar tayi bata san lokacin da tace "Wow" ba, daidai kunnensa ya raɗa mata, "Ita nake son ki sa ran dinner." Ɗaga kai tayi alamar so. Ɗago hannu yayi, "My one, ki ƙara nuna min sunan nawa." Nuna mai tayi, shafa gun yayi, gaskiya ƙunshin yayi kyau. Murmushi kawai tayi. Rungume ta ta baya yayi, bai ƙara cewa komai ba. Dan zamewa tayi, "Yaya, bacci nake ji." Kallon ta yayi, "Ki canza sunan nan kafin gobe." Da sauri ta fice kawai. Amare ne ɗakin su suna kwalliya, sai wasa da dariya ake. Bayan an gama ne aka ɗauko sarƙar da za a sa wa Sara. Dakatar da aiki tayi sannan ta ɗauko wadda Ashirin ya bata. Kallon sarƙar suka yi, ai tuni suka fara wai yayi son kai, haka dai suka yi tayi har aka gama shiri. Huɗu motoci suka yi parking a gida, don wasu ma har sun yi gaba. Angwaye za su ɗauki amare, sannan motar ɗaukan ƙawaye daban, haka suka fito sannan aka sa kowacce amarya a motar mijinta. Da murmushi Ashirin ya kalli Sara, "My one, kinyi kyau." Murmushi ita ma tayi, "Nagode sosai. Nagode sosai yaya." Tsaki ya ja, "Wai ba na ce ki canja min suna ba?" Bata ce komai ba don bata san sunan da zata faɗa mai ba. "Sara, baki so na, ban taɓa jin kince kina so na ba. Ni wallahi ban san wane irin baƙin blood ne da ni haka ba." Murmushi tayi bata ce komai ba, amma yanzu ta gama amincewa ta kamu da son yayan nata. Allah sarki Yaya Usman, duk a zuci take wannan bayanin. Haka suka isa gun ya haɗu iya haɗuwa. Haka aka yi buduri sannan aka watse. Bayan isha suka koma gida, ba wani ɓata lokaci suka yi shirin bacci, dan ma sun yi sallah a can. Yau kam Ashirin yana shigowa ta danƙa mai Starboy don bacci take ji. Yau Juma'a, yau ne aka ɗaura auren su Milad da Mami bisa sadaki 50,000. Yau Asabar, yau za a kai amare. Usaini ne ya je ya samu mom ɗin shi yana faɗa mata shi fa yayi mata, wato Haki, kuma yana son a kai kuɗin faɗan na gani ina so kafin su tafi. Haka kuwa aka amince kan cewa za su je ranar Lahadi. Nan Amrita take sanar mata ita ma tayi miji, wato Kabir, kuma tana son shi, sun ce za a aiko kafin su tafi ita ma. Tayi na'am da hakan. Ƙarfe 1 aka zo ɗaukan amare, to fa nan su Minal aka fara kuka don Bauchi za su wulla. Ita dai Sara bata wani kuka ba don ta saba sosai, suka ba kowa tausayi. Haka aka tafi da su Sara sai gobe haka aka tafi da su Sara sai gobe tace ita zata tare saboda tana son zuwa neman haki da su mom. Tana son. Ƙarfe 7:30 kowa yana falo ana hira. Wata mata ce ta kira Sara ɗakin nan ta bata magunguna mata, tace tayi amfani da su da turare suka sosai. Tayi godiya sannan matar ta tafi. Text ne ya shigo wayar Sara, "Please my one, ki kawo min abinci. Star kuma ya ce indomie yake so." Haka ta miƙe ta haɗa komai sannan ta dafa wa Star boy ɗinta indomie. Ƙofar kicin ta fita saboda mutane da yawa a falo. Ta ƙofar kicin ta bi saboda da mutane da yawa a falo. Da sallama ta shiga sannan ta ajiye abincin. Ta miƙa wa Star boy nashi sannan ta zuba wa Ashirin ɗin ba tare da ya karɓa ba. Ya sauko sannan ya karɓa ya ajiye. Ba tare da ya karɓa ba ya sauko sannan ya karɓa ya ajiye. Kallon ta yayi, "Na san kina jin yunwa, mu ci tare." Zaro ido tayi sannan ta kalli Starboy da yayi nisa a cin abincin shi. Ganin ta kalli Starboy ya sa shi murmushi. "Haba my one, meye dan mun ci tare, please mana." Murmushi tayi sannan ta ɗauki cokali suna ci har suka gama. Starboy bai gama ba gaba ɗaya yake da yake Starboy bai gama ba, ɗaya ɗaya yake ɗauka. Ajiye abincin yayi, "Ni na ƙoshi." Sannan ya nufi ɗaki, "Sai da safe Dad." Kallon shi Sara tayi, "Yanzu ba sai an taya ka bacci ba?" "I," ya ce ba tare da ya juyo ba dan bacci yake ji sosai. Kallon Ashirin tayi, ya kafe ta da ido.
Ƙasa tayi da kai, "Nagode sosai da kulawa, Yaya Ashirin." Bai ce mata komai ba. Kallon Ashirin tayi ya kafe ta da ido. Ƙasa tayi da kai, "Nagode sosai da kulawa, Yaya Ashirin." Bai ce mata komai ba. Miƙewa tayi zata haɗa kayan, da sauri ya riƙo hannunta ya ja ta ta faɗa cinyar shi. Cikin ido ya kalle ta, "Wai ba na ce ki daina ce min wannan yayan ba? Kuma bana son godiyarki da bana son godiyarki. Bana son godiyarki, ɗa na kowa ne." Sosai ta ji daɗi har sai da ta dara. Sosai ya matso da fuskar shi daidai fuskar ta. Da sauri ta runtse ido. Murmushi yayi, "Ina son wannan turaren naki, Sara." To, tace a hankali. "Zaki iya tafiya," ya faɗa tare da ɗan sakin ta. Miƙewa tayi ta ɗauki tire tayi waje. Yau Sunday, Sara ta dage tana haɗa kayanta don yau za su koma. Mom ce ta shigo, murmushi tayi, "Sara, yau zaki tafi ki bar ni? To ki bar min Star mana. Kin ga ni kaɗai ce." Kallon Mom tayi, "Yanda kika ce Mom haka za a yi. Dama ba da shi zan tafi ba. Maybe ma ya zama naki." Murmushi tayi, "To Sara, nagode." Bayan la'asar suka je gidan su Haki, an yi komai, sannan bayan sun dawo aka zo na Amrita, shima an amince. Bayan magariba Ashirin shi da kanshi zai ɗauki Sara, nan fa Starboy ya fara rikici. Dole ya je sai dai a kai mai, dole sai ya je. Sai da aka yi mai wayo aka ce gun likita za su a yi musu allura sannan ya yadda. Bayan sun isa, sosai gidan yayi ƙura. Haka suka zage suka gyara, sai wajen ƙarfe 9 suka gama. Amma iya part na Ashirin suka gyara, ba su gyara na Sara ba, dan aiki ne sosai. Wanka Sara tayi sannan tayi shirin bacci. Kallon ɗakin ta tayi, to a ina zata kwanta? Zata kwanta ne ma? Da sallama Ashirin ya shigo da abinci a hannun shi. Tare suka ci, sannan ya je shima yayi wanka. Lokacin da ya fito, Sara na kwance kan kujerar ɗakin. Kallon ta yayi da murmushi, sai da ya gama sannan ya kalle ta. "My one, kinyi sallar isha ne?" "Uhum, dama bana yi," ta faɗa. "Okay," ya ce, sannan ya gama komai nashi dan shi a masallaci yayi sallah ma. Kashe wutar ɗakin yayi ya bar bed side. Kusa da Sara ya je ya tsuguna, da sauri ta rufe ido kamar mai bacci. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗauke ta, da sauri ta buɗe ido. "Yaya, kayi kwanciyarka a gado, ni zan kwanta a can." Bai ce mata komai ba ya dire ta a gadon, sannan shima ya kwanta ya jawo ta jikin shi. "Haba Sara, ina mijinki baki haɗa gun kwanciya da ni ba? Baki san ba kyau ba? Kuma daga yau a nan zaki dinga kwana." Ɗaga kai tayi alamar to. Washe gari bayan sallar asuba suka koma. 9 daidai Sara ta tashi tana jikin Ashirin sosai, kallon fuskar shi tayi, kyakkyawa ne sosai. Jan hancin shi tayi sannan ta fara ɗan zare jikinta har ta zare sannan ta tashi. Breakfast ta haɗa musu sannan ta hau gyaran part ɗinta. Bata sha wuya ba tunda rana ne. 11 Ashirin ya tashi, ganin bata nan yasa shi tashi, yana fitowa ya ga break ɗinsu. Part ɗinta ya nufa, yayi mamakin gama aikin nata da wuri. Ɗakin ya shiga tana jera kaya a wardrobe. Rungume ta yayi, "My one, baki tashe ni na taya ki ba?" "A'a, ai na ga bacci kake, kaje ka shirya, ga break can." Haka suka yi ta zama yau weekend da auren su, kuma yau Sara tana sallah. Yau tana kicin tana gyara kifi, da gudu Ashirin ya ƙarasa gunta. Sannan ya zauna yana kallon yadda take kankare kifin. Ashirin yana bakin ƙofa a tsaye. Kallon Starboy yayi, "Mom, wannan meye kike cire musu?" Murmushi tayi. "Mom, wannan meye kike cire musu?" Murmushi tayi, "Haka Allah ya yi su, jikinsu ne." Zaro ido yayi saboda ba su da man shafawa ne aka yi musu haka. Sosai suke dariya ita da Ashirin. Sallama suka ji suka fito. Hafsi ce da Al'amin. Juyawa Ashirin yayi zai fice.
Tayi saurin riƙo shi. Yayi saurin riƙo ta. Starboy kuwa Ashfa ya ɗauka suka fice. Dan Al'amin da Hafsa suka nemi gafara, da ƙyar ya yafe, dan sai da Sara ta sa baki ne, amma sannan suka yi godiya suka fice. Bayan sallar la'asar aka shirya Starboy za a mayar da shi, nan ya dage shi fa gun dad ɗin shi ya zo, kuma Allah ba zai koma ba. Kallon shi Sara tayi, "Haba my boy, kaga mom tana jiran ka a gida, kuma gobe zaka school." Maƙe kafaɗa yayi alamar bai yadda ba. Ashiru ne ya shigo, ganin dabur ɗin da ake, kallon Sara yayi, "Ki rabu da shi mana." "Shikenan," tace tare da ficewa. Game ya fara yi a wayarsa. Tare suka fita sallar magariba da Starboy ɗin har isha, tun kafin isha yayi bacci a masallacin. Bayan an idar da sallah ya ɗauko shi suka yo gida. Karɓar shi Sara tayi, yayi bacci a masallaci ko? I mana, rago ne wannan boy ɗin nawa. Part ɗinta ta kai shi ta kwantar da shi, sannan tayi mai addu'a ta fito. Ɗakin Ashirin ɗin ta koma, yana gaban mirror yana shafe-shafen shi. "Yaya, abinci yana jiran ka." "Ki kawo min nan, ni yau a ɗaki zan ci." "To," tace sannan ta fice. Ba a fi minti 5 ba ta shigo da kayan abincin a hannunta. Lokacin har ya gama shiri ma. Ajiyewa tayi sannan ta fara zuba mishi. Ya wani kafe ta da ido kamar yau ya fara ganin ta. Murmushi tayi, "Yaya, irin wannan kallo haka fa?" Ajiyar zuciya ya sauke, "Kawai dai gani na yi kin ƙara kyau." "Wai ke kullum ƙara kyau kike?" Ɗauko abinci tayi ta zauna kusa da shi. "Kai ma ai kullum ƙara kyau ɗin kake," ta faɗa tana dariya. Taɓa baki yayi, har banda zolaya. "Allah a'a yaya, da gaske nake." Miƙa mai abincin tayi. "No please Sara, yau ke zaki ban abinci, kin ji?" Ba tare da musu ba ta fara bashi har ta gama, sannan ta ɗauke kayan abincin tayi kicin da su. Ɗakin ta taje tayi wanka tayi shirin bacci. Star ya dage sai bacci yake shararawa abin shi. Murmushi tayi ta rufe mai ƙofa ta nufi part ɗin Ashirin ɗin. Da sallama ta shiga ta zauna kusa da shi da yake danna laptop. "Yaya, baka buƙatar komai, zan je in kwanta ne." Kashe laptop ɗin yayi sannan ya ɗago yana kallon ta. Ganin yana kallon ta yasa tayi ƙasa da kai. Jawo ta yayi ya kwantar da ita akan gado. Sara, bana ce tare za mu dinga kwana ba ne?" "I, dama na ga Starboy shi kaɗai ne, kar ya tashi yana kuka." Murmushi yayi, "Shi ɗin yaro ne?" Ɗaga kai tayi alamar a'a. Matsawa yayi daidai kunnenta, "Sara, ina da buƙatar ki please." Ba tare da ya ji ta bakinta ba ya kashe wuta. Tun kafin kiran farko suka yi wankan su sannan suka koma bacci. Basu wani daɗe ba aka kira sallah. Miƙewa Ashirin yayi a hankali dan kar ya tashe ta, sannan yayi alwala ya fice masallaci. Bai daɗe da fita ba Sara ma ta tashi tayi sallah sannan tayi gyare-gyaren ɗakin. Sai da gari yayi haske sannan Ashirin ya dawo, lokacin Sara na kicin. Hakan yasa ya nufi kicin ɗin. Hugging ɗinta yayi ta baya tare da faɗin, "Kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau," ta faɗa. "Sara, kin san wani abu?" Jijjiga kai tayi alamar a'a. Juyo da ita yayi, "Ina son ki Sara. Ina son ki sosai." Murmushi tayi tayi ƙasa da kai, "Nima haka yaya, ina son ka nima." Zaro ido yayi, "Da gaske?" "Da gaske yaya." "To ta ya zan tabbatar?" Rungume shi tayi, "Allah yaya, da gaske nake." Shima hugging nata yayi yana faɗin, "Nagode my one." Jin muryar Starboy suka yana faɗin, "Star Dad, kana ina?" Sakin Sara yayi, boy ya tashi. Murmushi tayi ta cigaba da aikinta sannan shi kuma ya fice. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya wa masoyan nan. Har yau gashi wata 5 da aure. Sara na da ciki, haka ma su Minal da Mami. Sosai mom tayi murna. Allah mai yanda ya so. Ashe Sara zata sake samun ciki, ashe zata ga ƴaƴan Ashirin, sosai take wannan farin cikin. Sannan tayi nadamar abinda tayi a baya. Sosai take kulawa, sosai take ba su kulawa. Kulawa sosai Sara take samu daga gurin mom da Ashirin. Gashi har cikin ya kai lokacin haihuwa. Wata Laraba tana falo a zaune, Ashirin yana kicin yana haɗa mata abinci. Ta fara naƙuda, ba tare da ɓata lokaci ba aka kai ta asibiti. Sosai ta sha wuya kafin ta haifi ƴan ukunta. Ƴan ukunta maza biyu, mace ɗaya. Sanda mom ta ji labari kamar tayi hauka, Ashirin kuwa ba'a magana. Mama da baba sun yi murna, haka aka Su sannan ranar suna maza suka ci sunan Dad da Baba. Macen ta ci sunan Maman Usman, ana ce mata Munifa. Lokacin 'ya'yan Mami da Minal har sun yi wayo, mazan kuma ɗaya Shatima, ɗaya kuma Abba ake kiransu. After 5 years, Sara ce a ɗaki tana gyaran kayan wardrobe nata, ga twins ɗinta suna ta wasa. Maza ne duk da yau wata 3 da haihuwarsu. Ashirin ya shigo da sallama, zama yayi kusa da twins ɗin. "My one, ki shirya mom, ki shirya, mom ta kira ni ta ce lallai lallai mu je mu kwashe su Munifa, ita ta gaji, ta gaji, kullum sai sun sa ta hauka." Dariya Sara tayi, yau kuma korarsa ake? Shima dariya yayi, "Ki shirya mu je." Kaya ta ɗauko suna hira ta gama shiri, sannan ta shirya Aliyu da Haidar, twin ɗin kenan. Ɗaukan su yayi duk, sannan ta ɗauka jakarta suka fito. Sallama suka wa masu aiki sannan suka tafi. Minti 30 suka yi sannan suka ƙarasa gidan. Da sallama suka shiga falon mom. Tana kallon news su mom an fa tsufa. Da murna ta karɓi su Haidar, zama suka yi suka gaisa. Kallon mom Ashirin yayi, "Mom, ina jikokin naki ne?" Tab, suna can wallahi, na san ta'adi suke aikatawa. Kafin ta gama rufe baki suka ji ƙara a kicin. Da gudu suka shiga. Abba ne ya faɗo da kayan saman durowa. Kallon shi Sara tayi, "Son, me zaka yi?" "Hey mom, yaushe kika zo?" Ni bin Nace me zaka yi? Dama ina ganin kaka tana yin ɗan wake, shine nima nace bari in yi. Zaro ido mom tayi sannan ta kalli Sara. "Allah ku tafi da su." Riƙo hannun shi Sara tayi suka koma falo. Suna zuwa mom tayi ɗaki don haɗa musu kaya, amma me gaba ɗaya kayanta ne a ƙasa. Can gefe Shatima ya haɗa iron a socket wai zai yi guga. Da sauri ta ƙarasa ta cire, daidai lokacin Sara ta shigo. Kallon kayan tayi, tab, dole kice sai mun tafi da su. Nan kuwa ta haɗa musu kaya, Shatima sai zuba yake mata. Falo suka koma, nan Abba da Shatima suka koma gun Ashirin suna mai zuba. Sara ce ta kalli mom, "Mom, ina Munifa?" Kallon falon mom tayi, tab, ban san inda tayi ba. Sallama suka ji mom tace a shigo. Mai bawa fulawa ruwa ne da Munifa a hannun shi. Kallon mom yayi, "Hajiya, wannan yarinyar ta yanke flowers gaba ɗaya." Zaro ido suka yi suna kallon ta. Turo baki tayi, "Ba shine kullum sai yana yanke flowers ɗan kaɗan kaɗan ba, shine nace bari ni in taya shi, tunda shi bashi da sauri, shine na yanke gaba ɗaya." Salati mom tayi sannan tace ko tafi, tace ko tafi dan Allah, dan Allah ku tafi. Dariya Sara da Ashirin suka yi. "Mom, a tsaya a gyara su mana." A'a, a'a, ku tafi. Nan dai suka shirya suka tafi. To alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu a wani sabon labarin. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuka yi. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.